Idan ka kore abu ka ce ba haka ba ne, to sai ka tabbatar da shi a ilmance. Walakin rabbuna tabaraka wa ta'ala ismuhu, sai dai Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala sunansa ya tsarkaka, iza qada amran, idan ya zartar da wani al'amari, mu ji wannan hadisin fa da kyau, idan ya zartar da wani al'amari, sabbaha hamalatul arshi, mala'ikun da suke riƙe da al'arshi sai su yi tasbihi. Idan Allah ya faɗi wani abu, za a yi kaza a ƙasa, shine iza qada amran, wane zai mutu, wane zai rayu, za a sace akuyar wane, wanda ya sace ta zai kai ta gari kaza ya siyar, za a yi kaza, wane zai kuɗi, wane zai talauce, Buhari zai mutu, shugaban Tinubu zai je ya kaɗa sarewa akan gawarsa, yayi ba daidai ba, in ya mutu 'ya'yansa za su yi kuskure, su haƙa kabari, su yi irin na coci coci, su sa fulawoyi, sun saba. Uwar gidan Buhari, ki tuba zuwa ga Allah, ku cire fulawoyi. Murna kuke kuma ya mutu. Fulawa ai is for love, ko ba ka ba ne? Fulawa, in kaga mutum ya sa fulawa, is just love, ko? Yanzu kaga budurwarka ka bata fulawa ko bature, is love. Yanzu murna kuke ya mutu ko farin ciki kuke ya mutu? Za ku ci ai ba daidai ba ne ba. Wallahi abin ya ban mamaki, mutum irin Buhari ya mutu a sa mai fulawa. Buhari fa, ai kamata ya ce har yanzu kuna kuka, amma kuka sa fulawa ai sai a yi dariya, sai ku sa duniya ta yi mana dariya. Wannan kabarin ya saba da musulunci. Ya kamata mutane, musamman manyan bayin Allah da na ga sun je sun musu ta'aziyya, tunda suna da ƙila alaka da su ta waya, in ba za su ji wannan wa'azin namu ba tunda na talakawa ne, a musu waya a gaya musu ba daidai ba ne. Ya mutum irin Buhari zai mutu a yi masa fulawa? Eh, duk manyan malaman duniya da suke mutuwa ba san fi Buhari ba? To ya za a zo a samu bukuwa kuka ga an sa wa fulawa? To kuma fulawar menene amfanin da za ta yi a kabari? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wani abin ana dafka tsiya da jahilci, sai ka rasa me yasa za a yi wani abin. Mutum irin Buhari ya mutu kuma don cin mutunci a sa masa fulawa. Fulawa fa, wallahi na mutu kika samun fulawa ba kya so na. Ai sai dai addu'a ko? Ya za a sa fulawa? Fulawa fa, kuma haɗa ne mata ban ruwa ta yi tsiro. Ai wannan wato shirman ya isa. Annabi ya wuce wani kabari guda biyu ko, sai ya ɗauki jarida, jaridatan ya saka. Da ya saka akan kabarin ya ce, wala allahuma, ta iya yiwa a gafarta musu, malam yayi ba sa matuƙar ba su bushe ba. Ko marrabi kabarai ko? Sai ya ce ana musu azaba. To ai da zai ya dasa ice a kai. Malamai duka duniya abin da suka ce shine wannan hususiyar annabi ce, saboda shi ya ga ana musu azaba, sannan ya yi haka. To yanzu ba kamar kuna cewa kun tabbatar, in ma kuka ce wannan hadisin za ku yi aiki da shi, misali, kamar kun tabbatar yanzu yana can ana mai azaba kenan. To ai matsala ne kenan, wanda kuma annabi ne kaɗai zai iya gane ana wa na wannan kabarin azaba ko ba a yi masa. Shi ma kuma baya iya gane haka sai ta hanyar wahayi ko mala'ika ya zo ya bashi labari. Haka malaman suka faɗa a fassara hadisin. Sannan bayan inda zai tabbatar ma haka kususiyarsa ce, ba wanda kaga ya aikata haka. Yan bid'a ne sai su zo su fasa kasko su zuba ruwa, sai su ce wai in kadangare ya sha aba na kabarin lada. Duk ƙarya ne wallahi jama'a. Kaga ka aikata alheri kafin ka mutu. In ka riga ka mutu kana da matsala, ba ku daidaita da Allah ba. Allah ka samu tafi lafiya. Amma wannan abu da aka yi a kabarin Buhari, tsakani da Allah ya yi muni, wallahi ya yi muni. Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa. Amma dai lalle wannan abin da aka yi nasiha ce ba da kausasawa ba. Wannan aiki ne na jahilci, wannan aiki ne da ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba karantarwarsa. Lalle ai gaggawa in an ji wannan wa'azin namu, a je a ciccire, a ciccire. Wannan baya da ma'ana a musulunci. Na tabbatar Aisha Buhari tana da malamai da ta yadda da su, tunda dai ita ce matarsa da za ta yi mai takaba, kuma 'ya'yansa na san suna ƙaunarsa, su sani fulawa ba ta ma'annuna da damuwa ko wani abu. Sannan bai kamata ba, fulawa galibi ana sa ta ne yayin farin ciki.
Ya mutum zai mutu, maimakon a yi masa kuka kuma a nuna damuwa, kuma a sa alama ta farin ciki? Ko ba ka ba ne ne? Fulawa menene alama? Yanzu in ka gina gida ka sa fulawa, me nishadi ne ko? To nishadi kuke ya mutu? Kai, Allah sarki Buhari, bai san za su yi masa haka ba wallahi. Allah sarki Buhari, Allah ya yafe maka. Wallahi ba su kyauta ba, ko sun kyauta ne? Yawwa na? Eh. Ita fulawar rubuta aka yi? Wai wani yake cewa idan ka mutu aka sa ma fulawa, wai alamu ne da yake nuna kana da me? Masoya. Ta wannan shi ma jahiliya ce. Eh? Na? Gabriel. Waye Gabriel? Reverend zaka ce. Gabriel Jibrin kenan. Reverend ko kake so ka ce? Ka burge ni tunda dai ba yaranka ba ne turanci kuma aikin banza. Ha? Na? A mu abin da ba abin da annabi ya ce iza ma tabna adama in qata amalu illa min me? Daga ci sai aka ce aw waladun salihin yad'u, ka haifi ɗa na ƙwarai ya maka me? Shine abin da muka sani a sunna. Amma ƙawata kabari wannan aikin banza ne. Ai magana ƙawa ta ƙare tunda ba za ku bar shi ya kwana a ɗaki mai air conditioner ba. Tunda har kuka sa shi a cikin ƙasa kuka rufe, duk maganar ado kuma a haƙura, ba za ta yi amfani ba wallahi. Buhari kuma yana da masoya, baya da masoya, ai kowa ya sani. Ba a taɓa yin mutum mai masoya irin Buhari a Najeriya ba, kuma ba a taɓa yin mutumin da ya rasu mutane suka yi saɓani a kansa irin Buhari ba. To Allah ya fiye masa. Ni ban cika son magana a kansa ba, dan ni ina cikin waɗanda suke roƙa masa Allah ya sassauta masa, wallahi ya sassauta masa. Amma masu ganin cewa wai shugaba a Najeriya in ya mutu ba za a tambaye shi ba, kuskure suka fahimta. Na rantse da Allah, duk wanda ya mutu sai Allah ya tambaye shi in dai ya yi shugabanci. Annabawa ma Allah sai ya ajiye su ya tambaye su ya akai. Allah ya ce falanas'alanna alladhina me ursila ilaihim wala nas'alanna ahaba. Wacce fa aka kashe sai Allah ya tsaye da ita ya ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wallahi sai Allah ya tambayi Buhari shekara 8 ɗin nan da yi. Kullukum ra'in, batun sai an tambaye shi ba, sai an tambaye shi. Abinda bana tare da shi shine wani ya masa hukuncin aljanna ko wuta. Wannan ne ni ban yadda ba. Kuma da zaɓi na za a tambaya, ina fatan Allah ya kai shi aljanna. Shi yasa ma na ce haƙƙina ni in ina da shi ni nawa, ban ce kowa ya yabe masa ba, ni na yafa nawa. Kai kuma in kaje a kana ruwa da Buhari, riƙe abinka, ba kai laifi ba, haƙƙinka ne, haƙƙinka ne. Kuma annabi ya ce mai haƙƙi yana da abin yana da bakin magana, ba wanda zai hana mai haƙƙi bakin magana. Amma dai tausayi ne, jin ƙai ne, rahama ne. Kuma dukkaninmu nan, hanni da nake magana, ba wanda ya isa ya shiga aljanna da aikinsa. Kuma kowannen nan yana kwaɗayi, yana rahama Allah ya sami ya shiga cikin rahamar Allah. Kuma zai so in ya mutu mutane su ce Allah ya yi mi. Sannan babban abin da ya haɗa alaƙar mu gaba ɗaya shine kalmar shahada. Musuluncin da shi ya haɗa ku ko? To ba haɗa musulmi ya mutu ai. Ta za ka yi? Ni shine abin da nake hange. Ina ba ta fahimci wannan. Amma batun wai a yi tsalle a ce lalle ne Allah zai ga, kai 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 kai. A'a, wasu ba sun mutu, wasu sun talauta, wasu sun ɗauko shinkafa an harbe su, an samu matsaloli da yawa, ko ba haka ba ne ba? Kuma duk wannan abin sai a tafi, sai ya tafi. Ai ba zai yi ba. Ai Allah cewa yayi ni ɗin nan sai an tambaye ni ma akan iyalan gidana, matata ma sai an tambaye ta akan yanda ta kula da ni da 'ya'yana da yanda ta yi gadin kanta. Ballantana wanda aka bashi mutanen da sun fi miliyan 250.
An tare wasu, an yi kidnapping, kawai shikenan sai alkiyama ta zo sai a ce Buhari ba wani abu, je ka. Hai, ba zai yi ba. Allah ba haka ya tsara ba. Ai shi sa in ba ka son wannan tuhumar, ka tsere wa mulki kawai. Amma manzo Allah cewa wanda ya shugabanci mutum 10 ma wallahi sai an tare shi, wallantana wanda ya shugabanci Najeriya. Wani wannan kuma da gaske ne. Amma batun Allah baya, in ya ga dama zai iya yafe haƙƙin wani akan wani, na yadda shi ma. Amma yaya Allah zai biya wancan a taskarsa? Sai an biya fa, duk da haka sai an biya. Allah zai ce to na baka, ba shine dai yanzu me kake nema ba a biya ka ba, to Allah ce na biya, kai kuma na yafe ma, je ka. Kuma Allah zai iya Buhari haka. Nawa 'yan Najeriya suke a wajen Allah? Wallahi zai iya ya ce duk 'yan Najeriya mun tarkata musulmin cikinku mun yafe, kowa ya shiga aljanna. Iya wanda ya halarci shekara 8 ɗin Buhari a ce tafi aljanna. Kaga ta zama mana CA mai kyau, ko ba gaba ne ba? Arnan kuma a ce dama ko arna ne, aikin banza, ko ga ku tafi wuta, ya ci banza, ko ba ka ba ne ba? Sai to an yafe masa ya wuce aljanna. Allah zai iya haka. Kuma mu yanzu da za a ba mu zaɓi, ba hakan muka fi so ba? Dalla ba mu fi son haka ba? To kar mu tsananta dan Allah, kada mu zama masu rahama da jin kai da insaniya. Kar ka zama zuciyarka tana da kulli, duk in mutum ya ma abu kawai ka ce ai za mu je gaban Allah. Kama almajiri in yana farkon almajirta, shi kawai yana ganin kawai za a tafi gaban Allah. Kar ka zama haka, ka sassauta, sai Allah ya duba wannan ya ji kanka, kai ma ya tausaya maka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi yaƙi, akwai irin waɗanda suke fursunoni wanda aka ci su a yaƙi. Wata mata sai ta ɗau wannan jinjiri sai ta bashi nono, in ya ɗan tsotsa sai ta ajiye, sai ta ɗau wani sai ta bashi. Sai manzo Allah ya ce ku kalli wannan matar, a tarawna hadhihi tarihatun, kuna ganin wannan matar za ta iya jefa ɗanta na cikinta a wuta? Annabi ya ce wallahi ba za ta iya. Sahabbai suka ce ba za ta iya ba. Annabi ya ce wallahi Allah ya fi ta tausayi da jin kai. Allah ya wuce yadda kuke tunani. Tausayin Allah game da musulmai masu la ilaha illallah ya wuce yadda muke tunani, ya wuce yadda duk kake tsammani. Kuma wannan kalmar ta kalimatu shahada, shi sa ake ta gaya ma ka yi ta daidai, ka tsaya a kanta, ka mutu a kanta. Alfarmarta ya wuce yadda kake zato ranar gobe kiyama. Allah ka yafe mana. Amma magana ta gaskiya, ban taba yadda ko da sakan ɗaya cewa an yi daidai a mulkin Buhari ba. Ba a yi daidai ba sam, barna aka yi kawai, wallahi ba a yi daidai ba. Mutane sun sha wuya tsakani da Allah, an ji yunwa, an sha wahala, an yi kidnapping, an rasa abinci. Wallahi wasu ma haɗin zazzarewa suke saboda talauci. Allah shine shaida. Kuma a zo a ce haka ba zai yiwu ba. Amma shi wato shi wa'azi yana haɗuwa ne bainal khawfi war raja, ko ba haka ba ne? Allah da ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, da Allah ne ya ce a gaba sai ya ce wa anna azabi. Haka tsarin Allah yake, haka tsarin Allah yake. Kuma wannan sassaucin ba duk muna yin sa ne saboda musulmi. Wallahi in ba musulunci ba wannan bayanin zami ba. Ma musuluncin ne ba yanda za ka yi, haka za ka haƙura, haka za ka haƙura.
Akan kalla ba za a rinƙa yafewa a shiru ba saboda kada su wannan ya zame musu kamar su ga ba a yafe ana yafe wasu ta abin da suka su ci gaba da.
A'a, ai wannan dan uwa mai daraja yake cewa wato mu yafi a zuciya. To yanzu kai ma ka ba da satar amsa. Wato yafewar a zuciya ko a fili ba za ta yi amfani ba, saboda shi Allah shi ya san yadda zai, ko ka faɗa ko kakka faɗa, za fa ka iya yafewar Allah ce bai karɓa ba.
Kada su shugabannin kai su gana.
Ai aikin banza ne na gaya ma. Misali su ji mun ce mun yafe wa Buhari, to kowane mai imani ne ce ya yafe? Yanzu ba wasu sun yi bidiyo sun ce ba su yafe ba? Ai mutum ɗaya ma in bai yafe ma ba bala'i ne. Ai ƙwara su ji biyun. Yanzu mutumin da yake ganin ya fi ka mulki, ya fi ka kuɗi, kuma yana ganin yanzu talaka ne ma yake jin tausayinka. Yanzu nan fa duk mun fi Buhari dama da iko. Ai shine maganar da na faɗa, da yawan ku ba su bayyance ta ba. Yana cikin haɗari mai girma Abin da yake babban bala'i, ƙalubale a wajen duk mai mulki, ka mutu ma a yi saɓani a kanka, wasu suna cewa a gafarta ma, wasu suna cewa ka a gafarta ma. Ai ba abu mai haɗarin wannan. Yau a ce ga musulmi yanzu misali, ko ɗauko makaran mutum aka yi, maƙotansa wasu ce mun yafe, wasu ce Allah ba za mu yafe masa ba. Ai kai ka san mutum yana cikin haɗari. Ai shi kansa farta cewa an yafe masa, ai ba kalma bace mai daɗi. Kenan akwai wani abu da aka gamsu ana binka. Ka fahimce ni? Kaga wa'azi ne ai ga shi shugaba da yanzu idan ya ji, ka yi ƙoƙari kai ka yi aikin da ba fa sai an zo ana a yafe ma ko ka a yafe ma ba. Shi ne ma'anar. Ka fahimce ni? Allah ya sa mu dace. To, eh, na?
Tsabar ilimi ne ya yi abu, kamar yadda za su ce da maƙotansu gobe za a yi ruwa musu, wannan ai baya shiga wancan.
A ina wannan misali waɗanda suke amfani da wasu 'yan lissafe-lissafen su suke sun hango hadari daga nesa ya taho, ƙila gobe zuwa lokaci kaza za a yi rawa saboda sakkowa hadari. Kaga da ke nufi? Wannan ba za a irga su abokaye ba, amma yan shishigi ne ni a gurina. An fahimta? Saboda mafiya yawan lokaci sukan faɗa kuma ya zama ƙarya, ba a yi ruwan ba. Hai Allah shine ya fa'alu ma ya sha, ya fa'alu ma yurid, ko ba ka ba ne ba? Ba yanda za ka yi. So nawa suka faɗa suka ce za a yi ruwan, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza, kuma ya zo. Amma na abin su ba tsafi suke ba, ilimi ne. Za a je wannan sai a ɗan hango ɗan wani ɗan girgije girgije haka, sai mutum ya ce ai kaza ne zai faru, kaza ne wannan, ko ba gaba ne ba? Just falsafa, ko ka ce irin prophecy ne, hangen nesa, ko da za wani abu da za a sa, ka gane, a ce an hango ko an ga wata, irin wannan ba ka kore shi, amma shi baya cikin bokanci ko? Na? Na? Ilimin taurari malamai suna da saɓani a kansa. Ka san saboda su a da wabin najmuhum yahtadun, tauraro da kake gani kowanne akwai wanda ake bi dan a isa wani gari kaza, kuma da ilimi ake haka. Wannan musulunci bai kore shi ba. Shine Allah ce wa alamat, ko yawwa na to a wannan bokanci ne, wannan bokanci ne, wannan bokanci ne mutlaqan, wannan bokanci ne mutlaqan. To mu karasa wannan karatun namu. In ba ku manta ba, muna bayanin yanda manzo Allah ya kore musu cewa wannan yula ba ta wucewa don mutuwar wani babba ko rayuwar wani mutum. Shi ne annabi yake ba mu labarin cewa idan Allah ya zartar da wasu al'amura, an fahimta, ka san mala'ika Jibril ne yake zuwa ya ɗauko maganar Allah ɗin ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganar Allah yakan faɗe ta a ƙudurarsa da yanda ya so da yanda ya tsara, sai ya ce kaza zai faru, misali ya zartar da al'amuransa dai, zai faɗi abubuwa kamar da yawan gaske. To idan ya faɗi wannan, mala'iku za su ji, hamalatul arsh, duk wannan maganar da Allah ya za su ji a kunnensu, sai su yi tasbihi. Thumma sabbaha Ahlus sama'i, mala'ikun duk da suke sama ta bakwai su ma sai su yi tasbihi saboda wannan maganar ta Allah. Allazina yalunahum, wa'anda suke kusa da wa'annan mala'iku da suke riƙe da al'arshi. Kaga duk sama ta ɗaya akwai mala'iku da yawa a ciki, haka sama ta biyu, haka ta uku, har ta bakwai. To kaga mala'ikun da suke sama ta bakwai su ne suke kusa da ne al'arshi, ko? Su kuma idan ka wuce al'arshi akwai ruwa, daga wannan ruwan a nan al'arshi take. Kenan al'arshi tana saman ruwa ne. Misali mu ce nan wannan ita ce sama ta bakwai a misali, to nan ɗinta ruwa ne, an bayyanta ko? To daga nan ɗinta kuma sai me? To a nan hamalatul arshi su kuma suke. To Allah shi kuma yana saman al'arshin.
Yanzu idan ka fahimci wannan hadisin da kyau, Allah yana ina kenan, ƙasa ko sama? An taɓa so da ɗan bidiya akan Allah yana sama. Kun fahimta? To wannan hamalatul arshi ɗin in suka yi tasbihi, to mala'ikun sama ta bakwai sun san cewa Allah ya yi magana, su ma sai su yi tasbihi, mala'ikun da suke biye musu sai su yi tasbihi, hatta ya bulughal tasbihu ahla hadhihi as-sama'i dunya, har wannan tasbihin sai ya gangaro zuwa mala'ikun sama ta ɗaya. Ina fata an binci wannan. Sun maƙala allazina yaluna hamalatal arsh, sai mala'ikun da suke dab da masu ɗauke da al'arshi, mala'ikun sama ta bakwai kenan, sai su ce li hamalatal arsh, sai su ce wa waɗanda suke riƙe da al'arshi, sam da su ne suka ji maganar Allah. Ina fata an fahimci fassarar hadisin. Ma za ƙala rabbukum, mala'ikun sama ta bakwai sai su ce wa muhammalatul arsh, me Ubangijinku ya faɗa? Fa yukhbirunahum ma za ƙala, sai wa'annan hamalatul arshi sai su ba wa'annan mala'iku na sama ta bakwai labarin abin da Allah ya faɗa da ya zartar, wane ne zai arziki, wane zai talauce, wane da aka haifa malami zai zama, wane a jahili zai mutu, haka Allah ya tsara, haka ne tun a nan ne an riga an raba kowa arzikinsa, kar ka yi wa kowa hasada, karkata da hankalinka. Kun fahimta? Labarin tun daga wajen Allah ne. Qala fayastakhbiru ba'du ahli samawati ba'dan. Kaga kenan idan mala'ikun da suke riƙe da al'arshi suka ba mala'ikun ƙasa ta sama ta bakwai labari, su kuma na sama ta bakwai sai su ba wa na shida, na biyar, na huɗu, na nawa, na uku, na nawa, na biyu, na ɗaya. To su kuma wannan na ɗaya kaga su ne waɗanda aljanin na su kuma in sun yi rimi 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 sun tashi sama, suna iya zuwa kusa da inda wannan mala'ikun na sama ta ɗaya suke. To a nan suke jiyo hukuncin Allah. Ina ba ta an faɗi wannan. Wannan gai banda annabi ba wanda ya isa ya baka wannan labarin. Shi kuma annabi ya aka ya san haka, Allah ne ya sanar da shi, sannan kuma ya je ya ga yanda yanayin gurin yake. Shine Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To shi kaga annabi ya je wannan sama ta ɗayan, adadin limaman da mala'ikun da suke wannan sama ta ɗaya sai da annabi ya ja su sallah. Shine liman, suna baya su ne mamu. Ya tafi sama ta biyu aka yi haka har sai da ya je saman bakwai. Da ya je saman ta bakwai ma sai da ya wuce ya tafi Sidratul Muntaha, sai da ya je inda mala'ika Jibrilu bai je ba. Shi mala'ika Jibrilu dan sama ta nawa ne? Eh, dan sama ta bakwai ne. Ina ba ta ambanci wannan, tunda baya cikin hamalatul arsh. Kaga ƙarshen ƙololuwan matsayinsa sama ta nawa? To annabi ya wuce nan. Ina ba ta ambanci wannan. Da ka duk yanda abin yake faruwa, annabi ba wani abu ne wanda yake sabo a gurinsa ba. Ya san yanayin yanda mala'ikun, ya san yanda sawunsu suke, kuma ya dawo ya ba sahabbai labarin yawansu. Shine ma annabi ya ce attatis sama, sama ɗin nan sai ta dinga ƙiƙar ƙiƙar, wa haqqalaha. Manzo Allah ya ce sama ko ya cancanta an ta ta wannan ƙiƙar ƙiƙar. Annabi ya ce kamar za ta yage, ya ce saboda yawan mala'ikun da suke cikinta. Kuma bari gaya ma na abu, na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk duniya ba wanda ya taba zuwa sama ta ɗaya banda annabi Muhammad, shi kadai ne. Sai annabawan da suka yi wafati aka kai su san aka ajiye. Ina nufin in dai mutum ne irin mu na ba wanda zai je, sai ka mutu a tafi da ranka da aljanna ne kai. Amma duk aljanancin bature yawo kawai yake a gajimare wallahi. In ka hau jirgin sama zaka gani duk ƙarshen yawon da ake ba ma ko kaso 1 cikin biliyan ɗin gajimare ma jirgin ku baya zuwa gurin. In ka je zaka ga gajimaren baji baji ne, a huda wannan jirgin ku ya ɗan yi gargada ya wuce hau wani, haka ne za ku ta wuce gajimare. Allah ne kada ya san inda sama take. Daka mala'ikun aljanun da suke iya wannan tazarar tafiyar a cikin aljanun ma na musamman ne. Shaidanu ne bijirarru, kuma suna jin wannan labarin ne a bakin mala'ikun sama ta ɗaya. Suna ce to Allah ya zartar da kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Ko kaza ya faru, kaza ya faru, gobe abin da zai faru shine kaza, gobe za a yi kaza, gobe za a yi kaza, gobe za a yi kaza. To a nan ne sai su ji. Su kuma sai su zo, ka san aljani yana da ƙaryar jaraba, sai ya mulmulo ƙarya guda 100 duk sai ya gaya boka, shi kuma boka sai ya gaya mutane. Shi ma wancan aljani ya ji wata magana da Allah zai zartar, aljanin yankin su ko bokan yankin su sai ya amfani da wannan, sai ya zo ya gaya masa kaza, sai ya hada da ƙarya 100. To da haka suke batar da mutane, suke tabar da su. Allah ya sa mu cika da imani. To kaga wannan ya nuna maka kenan aljani yana cin tazara ba 'yar kankanuwa ba. To idan sun je jin wannan maganar shine ake wullo musu wannan mashi ya tarwatsa su, wasu su narke, wasu su mutu. Ka san aljani yana mutuwa yi, wasu kuma su tsira da kyar su zo su kawo labari. Amma tunda sun sa iblisanci suna son su ji, sai sun kuma komawa wasu daga cikinsu don su je su jinde. Shaidan kenan, shi za aka kira su ai shaidanu. Ina ba ta bayyana wannan. Allah ka raba mu da shaidana. Shi yasa duk wannan da zaka yi wa ɗanka karka ce kai shaidan ne, a kai ka muzanta shi wallahi, ko ka muzanta shi, karka faɗa haka. Mun gane wannan? To shine abin da annabi ya faɗa, hatta ya bulugha al-khabaru hadhihi as-sama'a ad-dunya fatakhtafu al-jinnu as-sam'a fayaqdhifuna ila awliyaihim. Sai su ji wannan magana zai zo su jeho ta zuwa ga majibantansu daga cikin mutane. Wa yurmauna bihi fama ja'u bihi ala wajhi fa huwa haqqun walakinnahum yaqdhifuna fihi wa yaziduna. Allah ya ce abin da suka zo da shi wanda suka ji gaskiya ne, annabi ya tabbatar, ya ce sai dai suna ƙari su ƙarairayi su ƙari su faɗi wannan, ay yakhlituna fihi lil kadhibi, sai su ƙara wasu ƙarairayin su a ciki. Kana nuna lokaci yayi? To shikenan sai mu tsaya a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya.